Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A yau yau ɗin nan Litinin, wato 9 ga watan 3 shekara ta 2020, muke samun labarin cewa gwamnan Kano ya saka hannu a kan takardar wato sallamar Muhammadu Sanusi na biyu daga kan karagar mulkin jihar Kano. Wannan al'amari dai na tabbata bai yi wa kowa daɗi a jihar Kano ba, domin mutanen Kano suna cikin alhini gami da damuwa, duk da kasancewar gwamnatin ta ce kar wanda ya damu da wannan al'amari, kowa ya koma bakin aikinsa ya ci gaba da harkokinsa. Amma dai mu mun tabbata cewa wannan abu ba kowa aka yi wa ba face mutanen Kano da al'ummar Kano. Idan ma wannan abun ci gaba ne ga al'ummar Kano ko kuma koma baya, su 'yan Kanan su ne za su bayyana hakan, sannan su fayyace komai daki-daki, domin su suka san inda yake musu ciwo. In ma Sunusi Lamido Sunusi na biyu amfani ne gare su ko kuma saɓanin haka. Yadda al'umma suka sani, wannan dambarwa ce wacce ta ɗauko asali tun gabanin zaɓen 2019, yayin da gwamnan Kano yake zargin mai martaba Muhammadu Sanusi na biyu da saka hannu wajen ƙoƙarin kada shi a zagayensa na biyu, wato haɗa hannu ko kuma kai da tsohon gwamna Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da ɗan takararsa Abba Kabir Yusuf, wanda aka fi sani da Abba Gida Gida. Hakan ne ya saka ya jefa karar tsana akan wannan sarki, wato aka ta kai ruwa rana, wanda a ƙarshe sai da ya ƙirƙiri masarauta huɗu ya ƙara akan wato wannan masarautu, wanda aka gididdiba masarautar. Duk da hakan bai wa al'ummar Kano daɗi ba, amma gwamnati ce babu yanda za a yi da ita. Haka aka yi haƙuri, duk da kotu ta ba da wasu umarni kala-kala da aka yi wa karan tsaye, aka ƙi bin wannan umarnin. Daga bisani kotu ta zo ta ba su nasara. Haka dai aka ci gaba da tura tafiyar sannu a hankali. Daga bisani aka zo aka yi wasu dokoki masu matuƙar tsauri, wanda daga jin wa'annan dokoki kowanne ɗan Kano da ma ɗan Najeriya ya sha jinin jikinsa cewa an kafa wa'annan dokokin ne domin wannan basaraken, domin a yi amfani da wannan damar don doka ta yi aiki a kansa ta fuskar cire shi daga kan wannan mukami. To haka dai aka ta dambarwa kala-kala, wanda jama'a mun tabbata mun kawo muku dukkan abin da ya wakana a wancan lokaci idan za ku iya tunawa. To sannu a hankali kuma kwatsam sai aka ce akwai wasu maƙudan kuɗaɗe da shi wato Sunusi Muhammadu Sanusi na biyu wato yayi habzi da su, wanda anti-corruption, wato hukumar binciken wato corruption ta Kano ƙarƙashin Muhuyi Magaji Rimin Gado take binciken masarautar, wanda har aka ji Muhin ya gayyaci mai martaba, wanda shi ko bai samu halatta ba. Ƙarshe dai suka garzaya kotu, kotu kuma ta yi umarni ga anti-corruption da ta dakata da binciken tunda al'amarin ya zo gaban kuliya manta sabo. To ana haka dai aka zargi gwamnati, gwamnati kuma ta ce babu hannunta a cikin wannan al'amari domin ita babu ruwanta, wanda an ji cewa kamar irin su gwamna Nasiru El Rufa'i da tsohon sanata na Kaduna ta tsakiya, wato Sanata Shehu Sani, duk an ji kiranye-kiranye da suka yi wa gwamnan Kano akan cewa ya yi haƙuri ya bar wannan magana ta wuce, amma duka ya yi kunnen uwar shegu da wannan al'amari, wanda an yi kwamiti kala-kala ƙarƙashin Abdulsalamu Abubakar a matakin ƙasa. An yi al'amura da bila adadin domin ganin an shawo kan wannan matsala, amma abin ya ci tura, domin ƙudurin ba wani abu ba ne face dama so ake dole masarautar sai ya sauka. To fa an zo gaba wanda a yau gashi suna sanar da tsige basaraken, wanda ga takarda da muke gabatar muku da shi, wato press release, wato wadda aka sakawa manema labarai, wanda sakataren gwamnatin jihar Kano Alhaji Usman Alhaji ya saka wa hannu a madadin gwamna na tabbatar da an tsige mai martaba sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu daga kan karagar mulki. Abin da gwamnatin ta ce shine kowa ya koma bakin aikinsa, a ci gaba da aiki kamar yadda ya kamata har zuwa lokacin da za a yi naɗin sabon sarki a kan wannan karaga. To wannan al'amari dai muna ta fatan Allah Ubangiji ya sassauta ya kawo ruwan sanyi a ciki. To amma dai ga yadda alƙiblar abin ya juya. Mu dai 'yan jarida ai babu abin da za mu ce, domin mu 'yan babu ruwanmu ne. Amma dukkan al'amarin da ya shafi Kano ko Najeriya, al'amarin da ya shafe mu ne, ko muna da damar mu ma da za mu tofa albarkacin bakinmu na faɗin an yi daidai ko saɓanin haka. Amma dai al'umma mun ba ku wuƙa da nama, ku ari bakin mu ku ci mana albasa ta wajen bayyana naku ra'ayoyin, domin na san kuma hakan ba zai muku daɗi ba.